Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 19 da 25 da kuma a wasu tashoshin FM a wasu ƙasashe na Afirka. Masu saurare, Assalamu alaikum. Umaima Sani Abdulmumin ke fatan kun wani lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji shugaba Trump ya bi sahu manyan shugabannin duniya domin halartar taron ƙasashe mafiya ƙarfin tattalin arziki wato G7, inda batun yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙi da Iran ya fi ɗaukar hankali. 'Yan sanda a birnin London sun kama mutane sama da 100 da suka yi zanga-zanga a wajen kotun da aka yanke hukuncin haramta zanga-zangar nuna goyon bayan Falasɗinawa. Wata babbar kotun tarayya a Najeriya ta umarci hukumar zaɓen ƙasar INEC ta soke rajistar jam'iyyar hamayya ta ADC tare da ƙarin wasu jam'iyyu huɗu. Har wa yau a Najeriya, Majalisar Wakilai ta ƙasar ta amince da wani ƙudurin doka na tsawaita aiwatar da ɓangaren gudanar da ayyuka na kasafin kuɗin shekarar 2025.
Kashi 75 zance miki manyan ayyuka na kasafin kuɗin da aka yi na shekara 2025 ba a yi su ba. Tun daga constituency project zuwa ainihin main project da ita kowane ma'aikatu suke sakawa, ba a yi wa'annan ayyuka ba.
Za kuma a ji sojoji sun kuɓutar da matar marigayi Janar Rabe Abubakar da ya rasu a hannun 'yan bindiga, amma kafin mu je ga rahotanni, ga Rabi a takabir ranka da labaran duniya.
Shugaba Donald Trump ya bi sahun manyan shugabannin duniya a taron ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki wato G7 a birnin Evian na ƙasar Faransa. Da yake jawabi a kusa da shugaban Faransa Emmanuel Macron, Trump ya ce sun sanya hannu kan yarjejeniyar Amurka da Iran ta sharar fage, inda za a saki bayanan yarjejeniyar ba da jimawa ba. Trump ya ce a yanzu zai mayar da hankalinsa ne domin ganin an cimma yarjejeniya tsakanin Rasha da Ukraine. A cikin kwanaki masu zuwa shugabannin za su tattauna ne kan kasuwanci da yin ƙaura da kuma tattalin arzikin duniya. Jami'an fadar White House sun ba da bayanai kan yarjejeniyar Iran, inda suka ce za a buɗe mashigar Hormuz a ranar Juma'a, a ranar da za a sanya wa yarjejeniyar hannu a hukumance a Geneva. Za a ci gaba da tattaunawa kan shirin makamin nukiliyar Iran a cikin makon nan, yayin da duk wani batun janye takunkumai ko sakin kadarorin Iran ɗin zai dogara ne da yadda Tehran ta aiwatar da yarjejeniyar da za a cimma. Jami'an sun kuma ce akwai batun tsagaita wuta a Lebanon, sai dai babu inda yarjejeniyar ta ba dakarun Isra'ila umarnin ficewa daga yankin Lebanon.
Yeah, it doesn't actually agree on anything, and what it definitely isn't
Wakilin BBC ya ce babu wani takamaiman abin da aka cimmawa, sannan kuma yarjejeniyar zaman lafiya ce ta je kana yi ka. Kafar watsa labaran Lebanon ta ce hari ta sama da Isra'ila ta kai kan wata mota a kudancin ƙasar ya kashe mutum guda. Harin na zuwa ne sa'o'i bayan da Amurka da Iran suka sanar da cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙi har da yankin Lebanon.
The biggest test of the US-Iran deal could
Wakilin BBC ya ce babban ƙalubalen da yarjejeniyar Iran da Amurka za ta fuskanta zai iya tasowa ne daga Lebanon, saboda yadda Netanyahu da ke fuskantar zaɓe 'yan watanni masu zuwa ke fuskantar matsin lamba daga manyan 'yan siyasa domin ganin bai dakatar da yaƙi da Hezbollah ba. Shugaba Joseph Aoun ya ce hakan zai kawo ƙarshen yaƙin tare da samar da zaman lafiya mai ɗorewa a ƙasarsa. To labaran duniyar na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Sipaniya ta fuskanci koma baya a gasar cin kofin duniya da ake yi a Amurka, Mexico da Canada bayan da ta yi duro da 'yar ƙaramar ƙasa daga nahiyar Afirka, Cape Verde. Wannan ne karan farko da Cape Verde ta je gasar kuma ta fafata da Sipaniya, gwarzuwar nahiyar Turai kuma gwarzuwar gasar duniya ta 2010. Sipaniya dai ita ce ta biyu a jerin ƙasashe masu ƙarfi da FIFA ta fitar, kuma tana cikin waɗanda ake sa ran za su lashe wannan gasa.
When they came in, people saw them as the big, big guys.
Wakilin BBC ya ce da 'yan wasan Sifaniya suka shiga wasan, mutane na kallon su a matsayin manyan 'yan wasa, saboda haka 'yan kallo ba su yi tunanin 'yan wasan Cape Verde za su nuna jajircewa da kare kansu kamar yadda suka yi ba. 'Yan sanda a birnin London sun ce sun kama mutane 117 da suka yi zanga-zanga a wajen ginin kotun da alkalai suka yanke hukuncin cewa gwamnatin Birtaniya na da damar haramta zanga-zangar nuna goyon baya ga Falasɗinawa, wadda ƙungiyar Palestine Action ke yi a ƙasar. A daidai lokacin da ake yanke hukuncin, masu zanga-zangar sun riƙa ihu tare da cewa alƙalan sun ji kunya. Manyan alƙalan sun janye hukuncin kotun baya da ta na cewa hakan ya saɓa wa dokar 'yancin yin zanga-zanga a ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaishe ki Rabi a takabir ranka da labaran duniya.
To kamar yadda aka ji watakil cikin labaran duniya, shugaba Donald Trump ya bi sahu manyan shugabannin duniya domin halartar taron ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki wato G7 a birnin Evian na ƙasar Faransa, inda yake cewa an cimma yarjejeniya tsakanin Amurka da Iran, kuma nan ba da jimawa ba za su fitar da bayanai a kai. Wannan na zuwa ne gabanin sanya hannu a yarjejeniyar da aka tsara za a gudanar a Switzerland a ranar Juma'a. Ga rahoton Badriya Tijjani Kalarawi.
Da yake jawabi tare da shugaban Faransa Emmanuel Macron, shugaba Trump ya ce an rattaba hannu kan yar dakatar da yaƙi tsakanin Amurka da Iran, kuma nan ba da jimawa ba za a fitar da bayanan da ta kunsa. Mr. Trump ɗin ya ce kan cimma yarjejeniyar zama tsakanin Rasha da Ukraine. Shugaba Trump na Amurka da Emmanuel Macron za su tattauna kan batutuwan da suka hada da cinikayya da batun 'yanci rani da tattalin arzikin duniya. Tun da fari, shugaba Trump ya ce tuni jiragen ruwa suka fara wucewa ta mashigar ta Hormuz, sai dai kuma sashen tantance sahihan bayanai na BBC bai tabbatar da ganin hakan ba. A saƙon da ya wallafa a Social, Mr. Trump ɗin ya ce ya ba da umarnin janye jiragen ruwan sojin Amurka waɗanda suka toshe gabar tekun Iran domin su janye. Yarjejeniyar dai ta ƙunshi kawo ƙarshen ayyukan sojin Isra'ila a Lebanon, kamar yadda masu shiga tsakani na Pakistan suka bayyana. Sun kuma ce Iran ta jaddada cewa babu wani abu da zai raba batun na Lebanon da kawo ƙarshen yaƙin. A ɓangare guda kuma, Isra'ila ta gudu ba ja da baya domin dakarunta za su ci gaba da kasancewa a Lebanon har sai yadda hali ya yi. Masu sharhi kan abin da ke faruwa, wannan yaƙin ya bayyana karara Amurka ba za ta iya mamayar Iran ba, sannan kuma shine abu mafi muni akan manufofin shugaba Trump a ƙasashen duniya.
A gaida Badriyya Tijjani Kalarawi da wannan rahoton. Rundunar sojin Najeriya ta ce ta ceto matar Manjo Janar Rabe mai ritaya da ya rasu a hannun 'yan bindiga. A wata sanarwa da suka fitar, sojojin sun ce su ne suka kuɓutar da matar wanda 'yan bindiga suka kama su tare. Kafin wannan lokaci ita ma babbar 'yar marigayiyar ta shaida BBC cewa sun samu labarin sakin mahaifiyar tasu, kuma yanzu haka suna kan hanyar zuwa gida inda ake dakon isowarsu.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Suna hanya.
Suna hanya yanzu an sako ta?
Eh, an sako ta, suna hanya.
To kamar kun yi waya ne da ita ko kuwa?
A'a, ba da ita ba, da wanda suka taho tare dai, ai sojoji ne.
Da sojojin kuka yi waya?
Eh, akwai, a'a, da wani da ya kira ni, ban ma san waye ne ba. Kawai ya kira ni. Yana ce mani congratulations, congratulations. Ga ta nan yanzu sun taho da ita, so a haɗa personal kayanta dai haka wanda za ta yi canji. So amma ba mu san inda za su yi da ita ba, ko asibiti ne ma.
Daga wurin ina ne suka taho?
Daga can ƙauyen Matazin, dajin, da dajin Matazin ba.
Eh, amma dai yanzu tukuna ba ku riga kun ganta ba tana.
A ba mu ganta ba, ba mu ganta ba, amma confirm tana hanya. Mun yi bakin ciki, amma alhamdulillah Allah ya yaye. Shi kuma daɗi Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya ba mu haƙurin shi.
Ɗaya daga cikin 'ya'yan marigayi Manjo Janar Abubakar Rabe mai ritaya kenan wanda ya rasu a hannun 'yan bindiga a jihar Katsina. To har yanzu dai kan batun da ya shafi tsaro, jami'an tsaron Najeriya sun dukufa domin ceto wani basarake shi ma ɗan shekara 60 da 'yan bindiga suka yi garkuwa da shi daga fadar Sadiki Odo Oriya a jihar Ondo. Hakan ya ƙara dagula lamarin tsaro a daidai lokacin da ake ci gaba da ƙoƙarin ceto fiye da ɗalibai da malamai 40 da aka sace a jihar Oyo kusan wata ɗaya da ya gabata. Wanda na zuwa a daidai lokacin da aka kama mutane 46 'yan sojojin Najeriya suka ce an yi a jihar Ogun. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman na ɗauke da wannan rahoto.
Rundunar 'yan sandan jihar Ondo ta sha alwashin yin duk abin da ya kamata domin tabbatar da ta ceto basaraken Oba Adeni Adele na Araye. Wannan dai ya nuna yadda 'yan bindiga suka ƙara ƙaimi wajen sace mutane a yankin kudu maso yammacin Najeriya. Lamarin ya faru ne a daren ranar Asabar, inda wasu masu ɗauke da makamai suka mamaye fadarsa, inda suka tasa basaraken zuwa ga maɓoyarsu cikin ungurmin daji mai sarƙaƙiya. Kafin su tafi da basaraken, sai da suka harbi matarsa a hannunta na dama yayin da suke kai harin. Harin da aka kai kan masarautar ya ƙara fito da girman barazanar rashin tsaro a ƙauyuka. Lamarin da ya bar mazauna yankunan cikin fargaba da rashin tabbas a shiyar kudu maso yammacin Najeriya a baya-bayan nan. A cikin wannan yanayi na rashin kwanciyar hankali, sojojin Najeriya sun tsaurara bincike a jihar Ogun bayan samun bayanan sirri, inda sojojin suka samu nasarar kama mutane 46 'yan ƙasashen waje a yankunan Ijebu Ibushin da Ijebu Ileshe da sauran garuruwa da ke maƙwabtaka da su. A cewar kakakin sojojin Idarege Samuel Akari, binciken farko ya nuna cewa waɗannan mutane sun zauna a Najeriya na tsawon watanni 6 ba tare da takardun shige da fice masu inganci ba. Mutane sun haɗa da mutum 18 daga Burkina Faso, da 23 daga Ivory Coast, Da huɗu daga Togo da ɗaya daga Senegal sun yi ikirarin cewa suna da alaƙa da kamfanin QNet, wani kamfanin tallace-tallace kai tsaye wanda a baya ya fuskanci zarge-zargen alaƙa da safarar mutane da kuma shirye-shiryen shige da fice na bogi. Alaƙar da ke tsakanin mutane da aka kama da kamfanin QNet ta sake tada muhawara kan ayyukan kamfanin a Najeriya, sai dai tuni kamfanin ya nisanta kansa daga zarge-zargen aikata laifuka. Jami'an tsaro na ƙara dogaro da na'urorin zamani da bayanan sirri don kare iyakokin ƙasar, lamarin da masana suka nuna buƙatar yauƙaƙa haɗin kai tsakanin ƙasashen yankin don magance matsaloli da ke tasowa. A baya dai yankin kudu maso yammacin Najeriya ana ɗaukar sa a matsayin wuri mafi aminci idan aka kwatanta da yankunan arewa da ke fama da matsalolin tsaro. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To Majalisar Ɗinkin Duniya na nuna damuwa sosai akan yadda tashin hankali ya kamari a yankin Sahel. Babban jami'in hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta majalisar Volker Turk shine sanar da hakan tare da nuna cewa yadda lamarin tsaro ya ƙara taɓarɓarewa a cewar sa a ƙasashen da sojoji ke mulki da suka hada da Burkina Faso, Mali, Nijar ya ƙara haddasa fargaba da ta gayyara jama'a a ƙasashe. Ga rahoton Abdu Halilu.
Ƙasashen guda uku na yankin Sahel inda sojoji suka karɓi mulki sun kasance masu yakar masu ikirarin yin jihadi bayan sun kulla dangantaka hulɗa ta kud da kud tsakaninsu da ƙasar Rasha tare da korar sojojin ƙasar Faransa, ƙasar da ta musu mulkin mallaka. Cewar hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya, al'ummar ƙasashen duniya na kokawa da lamarin wanda kuma ya tsunduma miliyoyin jama'a cikin tagayyara. Dr. Dominic Francois ƙwararre ne ta ɓangaren tsaro a yankin Sahel da Sahara da ma ƙasashen yankin Afirka ta tsakiya. Ga yadda yake kallon wannan furuci.
Wannan rahoto da yi akwai gaskiya a cikin shi, don in kadiba ma da duka rahoto da aka yi na shekara 5 da suka wuce, ƙasashen Sahel har da Najeriya suna cikin ƙasashe 10 a duniya wanda ta'addanci taƙici taƙi cewa wanda suka samu hari na ta'addanci mai yawa. Kenan kaga duk duniya gaba ɗaya an ce suna cikin ƙasashe 10 musamman wanda wannan hari ya sha. To kaga lalle abu ne wanda ya kamata duka ƙasashen kowanne ya mai da hankali domin a ciwo kan wannan matsala. Ya gani na da ta'addanci a cikin Sahel da ta'addanci a cikin ƙasashen kogin Chadi, zan ce maka ma da ta'addanci a cikin ƙasashe na masu teku, duka nihin guda ne, domin a barazanar da 'yan ƙasa, a barazanar da gwamnati, a sa gwamnati ya canza wasu salo.
Bayan waɗannan ƙasashe uku na yankin Sahel, Burkina Faso, Mali da jamhuriyar Niger, wannan lamari na masu ikirarin yin jihadi ya yi kamari a tarayyar Najeriya zuwa ƙasar Kamaru. Komi dokta ke ganin akan haka?
To ga gani na mahita kuwa ita ce ana so ba a so dole sai an canza wani salo. Na ɗaya dai ƙasa ɗaya ita kaɗai ba za ta iya yaƙin wannan ta'addanci ba, don kaga in ka kore su nan za shiga waccan ƙasai. In ka kore su waccan ƙasar za shiga wannan ƙasai. Har yanzu dai ana aiki ƙarfin bindiga, shi kuma ƙarfin bindiga ya kwatanta mu ta'addanci da ya faru a wasu ƙasashe, ya kwatanta mu lalle ƙarfin bindiga shi kaɗai bai isa ba, dole sai an gama da wasu salo, musamman rahoto, wani rejejeniya, a ba da horo, abubuwa ne daban-daban.
Na kuma tambayi dokto ko akwai wata rawa da Majalisar Ɗinkin Duniya za ta iya takawa domin kawo ƙarshen wannan lamari na masu ikirarin yin jihadi a cikin gajeren wa'adi, sai ya ce.
Ya kamata ƙasashen duka wannan annoba ta shafa kowa ya ba da tashi gudunmuwa a yi mu'amala tsakanin ƙasashe domin a samu a ciwo kan wannan matsalai. Musamman ƙasashen Sahel ya kamata su yi mu'amala da ƙasashe na kogin Chadi. Kuma ƙasashe na Sahel ya kamata su yi mu'amala, duk wani zargi ya kamata su da shi, su yi mu'amala da ƙasashe wanda suke bakin teku, musamman Togo, musamman Benin Republic. Wannan yaƙi na ta'addanci ba yaƙi ba ne wanda ƙasa guda za ta yi. Yaƙi ne wanda ya kamata a ce da dukkan ƙasashe na duniya kowa ya kawo nashi ƙoƙari.
Ƙasashen Afirka musamman ma na yankin Sahel da Sahara sun shafe shekaru da dama suna fuskantar tashin hankalin ƙungiyoyi masu ikirarin yin jihadi, sai dai har yanzu ba a samu warware bakin zaren ba. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To madalla, da haka agogo muke cewa ƙarfe 9 saura minti 16 a Najeriya da Nijar. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC.
Wata babbar kotun tarayya a Najeriya ta umarci hukumar zaɓen ƙasar INEC ta soke rajistar jam'iyyun hamayya ta ADC tare da ƙarin wasu jam'iyyu huɗu. Kotun da ke Abuja ta ce jam'iyyun sun gaza cika sharɗan da kundin tsarin mulkin ƙasa ko na kafa jam'iyyun siyasa a Najeriya ya gindaya. Ga ƙarin bayani a rahoton Zubairu Ahmad.
Mai shari'a Peter Lifu ne ya yanke hukuncin, inda ya ce jam'iyyun ba su samu kashi 25 cikin 100 na ƙuri'un da doka ta tanada a zaɓukan da suka gabata ba. Jam'iyyun da hukuncin ya shafa su ne ADC da Accord da AA da APP da kuma ZLP. Ya bayyana cewa jam'iyyun sun yi karan tsaye ga sashe na 225 na kundin tsarin mulkin Najeriya. Kotun ta kuma umarci hukumar zaɓe ta INEC da kada ta bari jam'iyyun su shiga zaɓuka masu zuwa, ciki har da babban zaɓen shekarar 2027, matuƙar ba su cika sharuɗan da doka ta tanada ba. Wata ƙungiyar tsofaffin 'yan majalisar Najeriya da ya ce ta shigar da ƙarar, inda ta yi zargin cewa jam'iyyun ba su taka rawar a zo a gani ba a zaɓukan da suka gabata na shekarar 2023. Tun da farko dai jam'iyyar ta ADC na fama da rikicin cikin gida, inda ɓangaren Nafi'u Bala Gombe ke kirarin shine halittaccen shugaban jam'iyyar, yayin da ɓangaren Sanata David Mark ke kalubalantarsa, lamarin da yasa suka garzaya kotu. Daga bisani ita ma hukumar zaɓen ƙasar ta INEC ta gargaɗi sauran jam'iyyun, ciki har da ADC, a lokacin da take shirin gudanar da babban taron ta na ƙasa, cewa kada su gudanar da taron nasu saboda rikicin jam'iyyar da ke gaban kotu, inda shugaban hukumar zaɓen ƙasar Farfesa Joash Amupitan ya ce yin taron ka iya jefa jam'iyyar cikin rikicin rashin shiga zaɓen shekarar 2027 mai zuwa. To sai dai bayan wannan hukuncin, jam'iyyar ta ADC ta fitar da sanarwar cewa za ta shiga zaɓen shekarar 2027, inda ta yi kira ga magoya bayanta da su yi watsi da hukuncin. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To a Najeriya har yanzu dai Majalisar Wakilan Ƙasar ta amince da wani ƙudurin doka na tsawaita aiwatar da ɓangaren gudanar da ayyuka na kasafin kuɗin shekarar 2025 daga watan Yuni 2026 zuwa watan Satumban 2026. Hakan dai zai baiwa ma'aikatu da hukumomi ƙarin wa'adi domin kammala manyan ayyukansu, a cewar majalisar. Honorable Bashir Zubairu Usman ɗan majalisa ne mai wakiltar Giwa da Birnin Gwari daga jihar Kaduna, kuma mamba a kwamitin kula da kasafin kuɗi na Majalisar Wakilan Najeriya. Ya ce manyan ayyukan da aka sa a kasafin kuɗin bara waɗanda rashin kuɗi ya hana a yi, yawanci an mayar da su a kasafin kuɗin bana. Ga dai ƙarin bayani da yawa Aisha Aliyu Jafar.
Tun da muka zo shekarar 2023 zuwa 24 aka sami matsalolin kasafin kuɗi da kuma yadda ake gudanar da kasafin kuɗi na shekaru 2 zuwa 3 da suka gabata. Wannan kusan shine na uku da aka yi tun daga lokacin da aka ce an cire tallafin mai, ya zamanto cewa akwai kuɗaɗe da yawa wanda yake ana amfani da su wajen ganin an kawo ma jama'a sauƙi da sauransu. To sai ya kai ga lokacin sai an su biyan wa'annan kuɗaɗe na tallafin mai da sauransu. To alal haƙiƙa.